To, ta tabbata dai ƙungiyar Barau FC ta dawo gasar Firimiya a bana bayan da ta samu nasara a yau akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Doma United da ke jihar Gombe. Barau FC ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Doma ne da ci 2-0, lamarin da ya kai ta ga kaiwa gasar Firimiya ta bana ta shekara ta 2025 zuwa shekara ta 2026. Ƙungiyar Barau da Wikki Tourists a rukunin A su ne dai suka fito daga ɓangaren arewacin ƙasar nan, kuma tuni ƙungiyoyin sun samu tikitinsu. Sai dai fa Kano Pillars da Barau FC sun zama ƙungiyoyi biyu da suke wakiltar Najeriya, da suke wakiltar Kano a gasar Firimiya ta ƙasa, wanda Pillars ɗin fa yanzu ta samu kishiya. To shin wai Abba Gida Gida ne ko kuma Barau Maliya ne? Za mu gani a yayin da aka fara gasar Firimiya ta bana. Shin menene ra'ayinku? Mu haɗu a comment section.